Ɗan aike na musamman ne Shugaba Trump na Amurka ya aiko yankin Sahel domin zagayawa da ganawa da shugabannin ƙasashen ƙungiyar AES. Nick Shekara, babban jagoran hukumar da ke kula da harkokin Afirka a gwamnatin ta Amurka, yana ziyara a biranen Bamako, Ouagadougou da kuma Yamai a wani mataki na maido da hulɗa da ke tsakanin ƙasashen uku da ke ƙarƙashin mulkin soja. Sai dai wasu 'yan Nijar irin su Saidu na cewa ba sa goyon bayan maido da wannan hulɗa wacce a baya ta yi tsami.
Wannan mutanen suke so su sake dawowa, ni dai a ra'ayina ke rayuwar ba. Ban yarda da su dawowansu ko da su, to wanda yake baya son ka ya gudun ka ya ta ya dawo, to me yake zo da shi, me yake manufan shi zakko shi? Shi yasa gaskiya ban goyi bayan dawowar shi ko miskal zarata. Amma ko mutum ba ko irin wannan ba ko ya dawo, to ka san irin zaman da zaka yi da shi. Sun ga yanzu wannan IS sun samu ci gaba ko shi yasa in suka dawo suna so su bi mu hanyar yaudara. To gaskiya gaskiya ban ci wani ba, ni dai ba na yarda su ne ba. Ban yarda Amerika ba, ban yarda Faransa ba.
Manufar wannan ziyara dai ita ce ƙarfafa dangantaka a fannin tsaro da na tattalin arziki, kamar yadda aka bayyana. Don haka Amadu, wani daga cikin 'yan Nijar ɗin, ke cewa suna goyon bayan maido da wannan alaƙa.
Eh, muna buƙatar hulɗa da ƙasar Amurka, amma mu abin da ba mu so hulɗa da ta shahi a zo a jibgen mu sojawa na ƙasashen Amurka a ƙasar mu, wannan ne ba mu buƙata. Amma muna buƙatar duk ƙasar da za ta zauwa a yi hulɗa ta kowa ya samu. Shugabannin Nijar mutane wanda suke dare da rana yanda ƙasar da za ta tashi ta ci gaba su ne gurinsu. Da haka mu ba ma kuma haka ba za su kawo hulɗa ba da za ta saba ma ƙa'ida tafiyar da ƙasarmu. Da haka muna buƙatar kowa da zai zo ya zo a yi aiki tare da juna.
To amma sai dai masana diplomasiya kuwa irin su Mustapha Abdullahi na ganin cewa a bata a shirya ba sabon abu ba ne a cikin alaƙar diplomasiya.
Yanzu in ita Amurka ta ce za ta su zawa, ai da masu suna cikin ƙasar Sahel, ai duka kowanne yana da jika da shi kenan, ai ba su ta yi ba. Watakila wani fanni guda ne shine wannan fannin na tsaro din, watakila diplomasiya ta dan samu wani birki. Kuma watakila zan ce a lokacin wancan 'yan Democrat da suke iko. Yanzu sabon salon su ƙasashen Sahel su za su ba da ga sharaɗoɗinsu, watakila ita ma Amurka ta ba da nata sharaɗoɗi, a gani ina ne kowa za a samu rabon shi. Abin da ya shahi tattalin arziki ne, abin da ya shahi tsaro ne, abin da ya shahi walwalar al'umma ne, watakila nan gaba su za su ba da sabon salon na diplomasiya da suke so tsakanin ƙasashen Sahel da ƙasar Amurka. Ƙasashen na Sahel duk da yake suna tare da Rasha, ba lahi ba ne su gani me take iya gyara su tare da Amurka. Amma ba shakka kaga dai shi Trump kawai yanzu da DRC ma dai kaga abin da yake bege shine dai haraka arzikin ƙasai, lu'u-lu'u, wani diamond, wani ne. To kaga ai su ma ƙasashen Sahel ko ba su da lu'u-lu'u ko akwai shi, amma dai kaga akwai uranium, akwai zinariya, akwai petroleum, akwai wasu duwatsuna masu muhimmanci a duniya wanda watakila Trump zai so ya yi ma'amala da su ta wannan fannin.
A farkon watan Janairun shekarar nan ta 2026 ne shugaba Trump na Amurka ya naɗa Nick Shaker a matsayin shugaban ofishin sashen harkokin Afirka. Bayan wata guda da naɗa shi wannan mukami, ya fara ziyarar waɗannan ƙasashe waɗanda a baya-bayan nan suka karkata alaƙar su da Rasha bayan raba gari da Amurka. DW Hausa, Yakubu Umar Megzawa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.